Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin. A cikin ci gaba da shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV. Kamar kullum, yau ma muna kawo muku da wata fa'ida ta alamomin basir mara tsiro da kuma maganinsa. Alamomin su ne kamar haka: na farko akwai cushewar ciki, na biyu kuma akwai tashin zuciya, sannan na uku kuma akwai bayan gida mai tauri, na huɗu kuma akwai riƙewar baya, na biyar kuma akwai riƙewar ƙugu, sai na shida kuma shine yawan rihi, wato tusa kenan, na bakwai kuma akwai yawan rikicewar ciki, sannan na takwas akwai rashin cin abinci. Masu fama da wannan matsalar za su nemi lemon tsami da kuma sabulun sha. Yadda za a haɗa wannan magani shine, da farko za a samu ruwa kamar cikin kofi ɗaya, sai kuma a zuba sabulun sha a ciki kamar kwatankwacin lemon tsami babba. Idan aka zuba ruwan zai narke, sai a sa cokali a juya sosai, sannan a matsa lemon tsami a ciki kamar guda. Idan kuma mutum yana da ciwon olsa, sai a sa rabin lemon tsamin a juya sosai, sannan a sha sau ɗaya a rana. Gargaɗi, amma idan mutum yana da chronic ulcer, kar a sa lemon tsamin gaba ɗaya. Ƙarin bayani, ana samun sabulun sha a wajen masu kayan koli. Allah ya sa a dace, amin.